بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da zan ina son kawo abin ya zuwa lokacinmu na cewa ainihin makarantar Imam Hussein ta sadaukarwa da fuskantar azzalumai ita ta wanzar da wannan addini. Ba a yarda da zalunci ba, ba a yarda da azzalumai ba, kuma ko menene zai kasance farashi, hatta ko da kai ne da ke birbishin wuya. Wannan makaranta da aka raya ta duk tsawon wannan zamani ita ta haifar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ta dake ta fuskanci tinƙahon taliki wanda ya ba makansa iko a kan komi, ya yi tinƙaho irin na Ad, wanda Allah ta ke cewa fa amma adun fastakbaru fil ardi bi ghairi al-haqq wa qalu man ashaddu minna quwwa. To abinda wannan tinƙahon talikin yake nan, ya ce me ya fi shi ƙarfi? Kullum suna mai su suka fi kowa ƙarfi a duk duniyar nan. Don haka suka dasa sarɗani a zuciyar musulmi wanda ke ta cinsu yadda ya fi masu abin da ya ga dama. Wannan sarɗani sai wanda suka kira Isra'il. Ya shekara kusan 70 kulli yomin yana kisa na al'umma musulmi. Ya san yadda ya kurɗa ya zama duk inda ake mulki shi ke riƙe da al'amuran, shi ke da makwarkwada mai yana jijiwa wanda ya ga dama, sai wanda ya ga dama yake zama shugaba, sai kuma abin da suka ga dama ake aikatawa. Wannan a Turai ne ko a Amerika ne ko kuma a nan dama a nan Afirka da ba su ɗauke mu ma bil'adama ba, ɗauke mu kawai wani ɗiban arziki ne, kuma waɗanda za su samu kawai za su ajiye ne su ba shi umarni su hana shi ya fito ya yi da abin da su zo su kwashi dukiya. To ana haka sai aka sami jamhuriyar musulunci, sai canza mu'adala ɗin, equation ya sake. Abin ya tada masu da hankali, ba su taɓa tsammanin za a yi haka nan ba. Suka shekara da shekaru suna duk irin abin da za su yi su kawar da wannan, ba wanda ba su yi ba. Sun saba sukan yi juyin mulki na soja su yi nasara, sun saba sukan yi kawar da sukan ta kashe-kashe duk a wurare daban-daban. Duk wannan lokacin da suka tada ƙaimi suka rugurguza ƙasashe daban-daban, suka rugurguza Iraq, suka rugurguza Libya, ko ina suka shiga suka biji-biji da su, suka mai shi su Congo. Yanzu abu ɗaya rage musu kafin su kafa abin da suke da bukatan su zama Isra'ila babba. Su ne jamhuriyar musulunci ta Iran, ita ta tsaya musu. Suka yi bugun farko suka ji abin ba daɗi, su da kansu suka nemi tsagaita wuta. Suka dawo suka ce to ai abin don an bar su da shi, inda wani ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfin soja a duniya da ita ta shiga ta za ta gama aikin. To ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfin soja a duniya ta lissafta cikin kwana 4 za ta kammala. Yau gashi ana shekara, yau ana wajen kwana 110, abu ya gagara. Ba sun bari ba ne, suna ganin abin yadda suna jin tsoron abin, maimakon su su rusa jamhuriyar su ne za su rushe. Ba su taɓa tsammanin abin da suka zama ta gani ba. To duniya na kallo, in ma shugabannin ƙasashen musulmi duk suna bin Amerika da Isra'ila da sauran yammacin duniya, su al'ummar musulmi ba suna bin su ba.
Suna iya kaɗa shugabannin, ba su iya kaɗa mutanen. Su mutane sai suna ganin, a to ga inda suka ga inda gaskiya take kenan. To shi ne fa suka haukace. Wai ba aƙidansu ne yasa suke da wannan ƙarfin, don aƙidansu bai da kyau. Wani ne yana da aƙida bai da kyau, ya tsaya kyam ya ce Allah ya sadaukar. Sa cewa to ai akwai ƙasashe masu ƙarfi wanda suke ba su ba ma wasu bai bane, yanzu suka san da wannan. To amma ƙasashen da suke da ƙarfi ɗin wanda suke ba musulmi ne, sai suka ce muku sun dogara da me? Sun dogara da Allah da manzansa da iyalan gidan annabi. Su wa'insu ne, wanne ne aka cikin su wa'annan masu ƙarfafan, wane ne tunkari wannan ƙarfin? A ce wasu bayan suka ce kun ga abin da jamhuriyar musulunci ta Iran ta yi ba wata ƙasa a duniya da ta bai. Yace kun ga Ukraine da yammacin duniya suka je suka ingiza ta don ta yaƙi a raunin Rasha. To akwai sansanonin Amerika da kayan Amerika a ciki, amma Rasha ba ta taɓa kai hari sansanonin Amerika ba. So ta kauce mu kai masu hari. Amma Iran ta yi bici-bici da duk sansanoninsu da ke ƙasashen Laraba da na Isra'ila, duk ta yi bici-bici da su. Sai ko China ba ta taɓa, ita ma ba ta fuskanta duk in lokacin da ya zama za su yi gaba da gaba suna kaucewa ne, amma Iran ta yi gaba da gaba da su. Kuma sai su wayan suna cewa ai da taimakon Rasha da China ne. To sai ga shi duka duka bai kai mako 2 ba, Putin ya fito ya ce shi al'amarin Iran ya burge shi, ita ta tunkari Amerika ba tare da taimakon kowa ba. To kaga ai da ya ba da taimako da ya ce ya ba da ma ya tunkawo cewa da taimakonsa ne. Bilhassil ma sun ce wancan karon da aka yaƙin kwana 12 sun ce ko kuna bukatan taimako, suka ce ba buƙata. To har na ji wani ko ba American mutum bature ne yana magana cewa amma Iran ta yi kuskure da ta nemi taimakon Rasha da China ba. Wannan babban kuskure ne, ya kamata ta nemi taimakon ina ƙasashen ne don a haɗa ƙarfi. To wannan karon kuma da suka zo suka gama shirye-shiryen suka je da duk ƙarfinsu. Ba a ku nemi taimakon kowa ba sai na Allah ta'ala. Sai abin ya zama su koma ba abinda ma da can ma wanda ba suke tsammani ma ba a sani ba, duk aka je aka ƙara gurguza musu. Suka ga kullum aka ga ake yaƙin nan su ci baya suke, arzikin su, tattalin arzikin su rushewa yake, makaman da suka yi tanaji ƙarewa suke, sun ta ɓoyewa, suna ta ɓoye hasarorinsu, amma kowa ya san ƙarya suke. Wai ya zuwa yanzu wasu sojojin America guda ko 15 ne suka mutu. Wani jirgin su kwanakin baya B-52 ya faɗi, sun ce haɗari ne a America. Sai suka ba da hotuna da sunayen do'in da suka mutu a ciki su 8, da kanar kanar da laftanar kanar da mejo mejo. To da Iran aka kaɓo shi san ba za ce komai ba. An kakkaɓo jiragen su da yawa amma ba ce komai ba, shiru a kai. To su kuma suka ce za su kawar da, za su share ƙasar ma, ya mace za su share ƙasar, za su share Iran a doron ƙasa, za su yi su rugurguza duk mena. Sai suka samu mamakin su suna ma mutum barazana da mutuwa, shi kuma ya ce gashi aka shi. Da suka ce za su har bi duk gadoji, zan ce me jam'in gada wanda ake ɗora kan kogi, gadaje to gado fa. To shi kenan. Sai suka ga mutane sun je kan gadajen sun zauna a zo a harba, duk da ake barazana a harban sai suka je. To wannan kai a ganin ka Mene ya haifar da wannan? Wata mummuna aƙida ta haifar da wannan? Sadaukarwa makarantar Karbala ne. Ko ka yadda ko kada ka yadda, haka ne. Saboda su suna alfahari ne ma in sun yi shahada. Kai ko na an koya maka ka gudu. Su ba su ja da baya, ba kuma za a taɓa masu barazana da mutuwa ba. To su wani abin da suka ce su ma daga suka ce a wasu gashi gane wannan, su sun ɗauka shi wannan ayatollah ɗin in suka kashe shi kenan sai kuma ya wargaje. Sun kashe kwamandodin sojojin daban-daban, duk sun kashe kwamandodin sojojin nasu duk, amma kuma duk abin ya ci gaba. To sai na shi ma wani bature yake cewa su abin da ba su sani ba, shi a Iran ba wani mutum ne ke gudanar da iko shi ba, addini ne ke gudanar da iko shi, kuma addini ba ka iya kashe shi ba. Wannan ruhin da ke tare na addini da ke tare da al'umma, wanda suka sha daga makarantar Imam Hussein, makarantar Ahlul Bait, shi ne yasa suka dake suka fuskanci tinkahon duniya wanda yake gani ya fi komai ƙarfi. Har a kwanaki ma suna wani slogan, suna ma wani larabawa gwabi cewa ai ba zungura zunguran motoci da dogayen gine-gine da himin daloli ba a nan take ba. Kasan wancan suna ta tunƙaho da dukiya ne, su suna da dogayen gine-gine, suna da zungura-zunguran motoci, suna da himin daloli, su suna da dukiya. To sai gashi yanzu suna ta roƙo, sun ga ƙarshen su ma zai zo. Sun ɗauka wa'yancan su ne ke ba da duniya, to su duk sun tattara abun su sun gudu sun bar su. Yanzu suna tunanin to su ma abin da suke tako zai tsaya cak. Dama mai kuke tunƙaho da shi? Kuna sai da mai, kun yi kuɗi, shi ke. Amma wajen addini fankuna kuke, fankuna. Sai abin da kuke gubar da kuka koyar da wasu na rarraba al'ummar musulmi, da ce ma kowa kafiri. Wannan gubar sun fasko fitar mana da shi nan. To shi ne ke cewa to kun ga bayan da al'umma suke suka ce to ai sun ga wa'annan su mai suke cewa suna cewa Allahu akbar, la ilaha illallah, suna tsayawa kyam da ibadodi, kuma suna cewa su ba gudu ba ja ba, ba su taɓa ma wa'annan, ba su taɓa miƙa wuya ga wa'annan mutane. Sun ce dole wancan, sun ce dole a yi saranda, sun ce ba za a yi saranda ba. Mai Imam Hussein ne a Karbala mai aka ce ya yi? To ya yi saranda? To wa'annan jikokinsa ne a jini da aƙida. Wannan hanyar, wannan ceton addini da Imam Hussein a Karbala shi ya haifar da wannan. Kuma ko mutum ya ƙi ko ya so, wannan abin ya zo ne ya zauna. Su masu adawa sai dai sai kallo, sai yanzu kuma yanzu sai suka zo, abin da ke cewa sai suka dawo suna ƙoƙarin su yanzu a wasu da sun sha hawa kan katakai a nan ƙasa. Ran Juma'a ka ga wani ƙaton katako mutum ya hau, ya riƙe sandan faskare yana ta iyo, yana da bambami Iran kakidun babu shi'a ya ta tai. To sai yanzu samari sun fara ganin in ma kai ana baka wa'yansu abubuwa, kai boka kana hawa kan katako kana wannan, wani ai wani bokan ya hau kan katakon ya faɗo, wani yaro ya bankaɗo shi ƙasa. Tun daga yanzu in sun hau katakon tsoro suke ji, sun fara jin tsoro. Yan samarin na za su laƙada maka duka, su ga addini, su ga takewa a tafarkin addini, ka ce masu ba addini ba.
Wai ba addinin nasu ba mai kyau ba ne. Kar ku zo, kar ku ɗauka cewa haka wai domin addinin su ba, domin addinin su ba ne. To me yasa tuntun kuke cewa addinin su ba kyau? Sai da suka yi abin kirki ne ya zama to ba addinin su ba ne. Abin tsiya ne addinin su kawai ko? Abin kirki kuma ba addinin su ba ne. To me ya haifar da wannan? In ka ce masu civilization, sai civilization yana nan. Lokacin sha wanda ke sha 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 da yake bin America, saboda wani irin barna ne America ba ta yi a ƙasan ba da lokacin shi tun da sun anya Isra'ila babba. Revolution ɗin musulunci ya kawar da shi. Kuma ba kaga musulunci nan ba mujarradin suna ba ne, ko da kuka damu da ba aiki ne. Don in ka ce mana shi'a shi'a da kake cewa shi ma shi'a ɗin shi'a ne. Amma shi'an yana biye da azzalumai. Shi azzalumi ne mabiyan azzalumai. Fale kun yi su ga dama ya kira kanshi su shi'a. To ko mutum ya kira kansa shi'a, ko ya kira kansa sunna, ko ya kira kanshi musulmi, ko ya kira kansa ko menene, in dai shi azzalumi ne, shi menene shi? Azzalumi. Khalas. Ba sunansa musulmi ko ba musulmi ba, sunan shi kuma shi'a ko sunna ba, sunansa azzalumi. Shi ya zo da shi'a ne ko sunna. Ka san wasu wani shuba da wa'annan mutane, ban san ko sun daina wa'annan maganganu ba. Ka san ta maganganu wani lokaci sai ka ɗauka ma an daina yayin magana, kawai sai ka ga wani wawa ya yi irin wannan magana. Suna cewa wai ai shi'a suka kashe Imam Hussein. To me ma'anan shi'a? An ce maka kabila ce? Kabila ce sunanta shi'a? Akwai wata kabila sunanta shi'a? Wani mutanen wani gari ne sunansu shi'a? Shi'a ba kabila ba ce, ba gari ne ba. Kuma ko ce aƙida aƙida, to aƙida ne. Kun gane? Ma'anan shi'a magoya baya. Lokaci wanda suka gayyato Hussein, wai ai gashi su suka gayyato shi, amma suka to na ji eh haka ne. Da suka gayyato su a matsayin mene suka gayyato shi? Sun gayyato shi a matsayin suna goyon bayansa ne ko? To da suka kashe shi suna magoyan bayansa ne? Suna goyon bayan wane? To shi'atu Yazid kenan. Kai ma da kake wannan magana kana shi masu kai ma shi'atu Yazid din. Kowa ma yana da shi. A ranar Siffin akwai wani ya fito daga ɓangaren Amirul Mu'minin alaihi salam, ya shiga fagen fama, sai yana rajizu irin taken nan, sai yana cewa shi'atu aliyin shi'atu rahmani wa shi'atu fulanin shi'atu shaitani. To ni ba fulan na san fulan na shurfi ne ba, kar a ce na zagi sahabi. Shi ya faɗi sunan fulan, ni ne na ce fulan. Shi'atu aliyin shi'atu rahmani wa shi'atu fulanin shi'atu shaitani. To kaga ana kwama ne tsakanin shi'atul rahman da shi'atul shaitan. Kaga kowa da yana da shi'a. Kaga shi'atu Ali da shi'atu fulan ana kwama. Shi fulan yana goyon bayan shaitan, Ali na goyon bayan Allah, saboda haka ana kwama. To kaga kowa shi'a ne kenan da wannan dan rajis da wannan yake, shi ma sahabi ne shi mai, amma kuma wancan fulani da na ɓoye sunansa shi ma sahabi ne, yana na a littafin kai karatu za ka kai. Kaga kowa na da shi'a. To lokacin da wayanda suka je suka kashe Imam Hussein, shi'atu Yazid ne, ba shi'atu Hussein ba. Inda sun can su shi'atu Hussein ne, to yanzu sun zama, sun juye sun zama shi'atu. To kuma da kuke ta sumbatun nan, kuke hawa kan katakai kuna wannan maganganun, da can ku 'yan ɗariƙa ne. In mutum ba ɗan ɗariƙa ba ne, ubansa ɗan ɗariƙa ne. Kuma an ɗaura auren uwarsa da Salatul Fati. Kuma da ba don ubansa ɗan ɗariƙa ya haife shi ba, kila da ma baya addini. To amma yanzu ya bari, ba ya bar ɗariƙan ba. To yanzu shi ɗan ɗariƙa ne?
Ya izalance ba. To kaga ba da za mu ce mace ɗan ɗariƙa ba da mu ce ai ubanka ɗan ɗariƙa ne, kuma a ɗariƙa haife ka, kuma a ɗariƙa ka girma. Amma yanzu ka gano ubanka ba kan ma ka ce a rama sallan da ya yi ma ba sallah ba ne, ka kai shi wuta. Saboda ka yanzu ka gano sabon addini. To irin addinin da wa'yancan mutanen mai goya bayan Yazidu suka yi, da suna tare da Hussein suka gara su koma wajen Yazidu. Amma su duniyansu ne, kai ma duniyan ka ce, dole saboda duniyansu ne, ba wai addini ba ne. To saboda haka wanda wauta ma ka ce mana wai shi a suka kashe Imam Hussein. Wani aka na ce a wata makarantar Islamiyya a Kaduna, wani malamin Islamiyya ce in shi'a suka kashe Hussein, su gashi sun zo suna, sai ta ce malam, to shi Husseinin ba wasu sun tsaya tare da shi an kashe su ba, to su kuma shi su kuma menene su? Sai ya shiru, sai ce ba ta da kunya. A to shi wasu sun tsaya tare da Hussein an kashe su, to su menene su? Shi an Hussein ne. To su an ce da suka zo kashe Hussein, su ma an ce su an Hussein. To ba ma'ana abin ai. Suka tsaya kyam, suka ce sai ba yadda ba za su taɓa ja ba sai ba ransu. Duk da ya musu da yawa ya musu uzuri suna iya tafiya, suka ce ina ba a cin mashi ba sai da bayan ba su dare gaba ɗayansu. To su ne shi a to Hussein shi ne ma Imam Hussein ya taɓa miƙe a jikin wannan daren ya ce ban ga iyalan gida kamar iyalan gidana ba, ban ga kuma sahabbai kamar sahabbai na ba. Muka ce wannan maganar annabi ba zai iya faɗa haka nan ba. Zai iya cewa ban ga iyalai kamar iyalan gida ba, na'am, amma sahabbai kam ai sun wasu sun danna a waje sun bar shi a Uhud da Hunain. Yana nan da nasin Alƙur'ani. Iz tus'iduna wa la taluna wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum. A da nasin Alƙur'ani. Wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat wa lam tukun ankum shay'an wa wallaytum mudbirin. Gashin duk da nasi ya zo da cewa ainihin an manzo Allah ilayya ibadullah, ilayya ibadullah, duk suka gudu. To amma wannan sai suka ce sai dai su mutu. Na akwai wanda suka gudu, wanda suka ɗauko sun ɗauka zai je ya sami shugabanci ne su sami duniya. An ba su dama, dare ya ba su dama su sulale su tafi. Da ya wuri a Badar wasu haka nan su masu danna a kuce. Har ma suka ji an ce wani shaidani ya ce ya kashe manzo Allah, amma ya faɗi sunansa ne kaza. Ya ce qataltu fulana. Da ya faɗa da ƙarfi sai wasu suka fara zuba a guje. Aka ce a ruwaya ne na Ahlus sunna kuma ya cewa ainihin da Ali bin Abi Talib ya ji an ce an kashe manzo Allah, sai ce mene amfanin rayuwa in ba annabi. Sai ya nufi dandazon kafirai da nufin ya shahada, ya dunga share kawuka, ya dunga share kawuka, ya gama share kawuka sai ga annabi. Ashe sun yi dafifi a inda yake. To kaga wannan makarantar dakewa a tafarkin Allah wanda annabi ya koyar, wasu suka bi amma wasu ba su ba. Yawwa, wasu suka bi wasu ba. Don duk Alkur'ani ya zo da shi. Za ka ga inda aka ce waddu annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an anba'ikum, ai ya auku ne. Akwai wani babban mutum in karatu ya kai kaza ka gane, ya gudu ya danna guje ya je ƙauye.
Ya aiko waɗansu mutane su zo su karɓa mashi mubaya a wajen mai girma Abu Sufyan. Ya ɗauka Abu Sufyan ya riga an kashe, ya kai ya ɗauka an kashe Annabi, Abu Sufyan ya zama shine zaɓi. Ya aiko a su karɓa mashi ga mubayan shi ga mai girma Abu Sufyan. Suka zo saɗaɗaf saɗaɗaf saɗaɗaf, suna tafiya suna jin tsoro bayan Handak kenan, suna jin tsoro, suna son a je kai ya ce a mun kawo mu bayan wane ne ga mai girma Abu Sufyan. To sai suka ga ba su ga alamun mayaka ba, suka shiga gari suna hange hange, suka ga ana ta cin kasuwa ana ha abin ya ba su ma suna su biyu ne, sai wannan yana kai sai ce wani ce muka shi ce wani sai haka ya ce a ina kake ne kana wani sai hai bayan me ya faru ne? Sai ce kai baka labarin abin da ya faru. Ce ba shi bayan ce Allah ta'ala ya gama da wayannan mushrikan, Allah ya yi mu'mini yaƙi. Yanzu ka gama kasuwar nan duk ana sai da ganimomin da aka kwaso ne wasu ke sai da nasu. Sai ya ce annabi ba sai ce ga na masallaci, suka kalli ka suka ga gashi yana magana ga jama'a, suka koma sallah suka ce kai kunnen ka nawa muka nawa zawa. Suka ce kaji kaji, sai ce to bakin kuna ku. Amma ya yi balle an sani. Sai ya dawo yana cika baki wai ai dun baya nan ne, da yana nan da mushrikai sun ga abin da suka faru. Salaqukum bi arsinatin hidadin ashihatan alkhair ulaika lam yu'minu fa abada Allahu a'malahum. Da nasin alqur'ani kuma duk an san kan dangane da su wane ne. To ka gani kenan, ban ce maka ba mu ce maku ba waɗanda suka dake a zamanin annabi ba, amma akwai waɗanda suka dake ko yau. Wato wannan sunnan dake wannan abin da nake cewa shine makarantar dakewa wanda annabi ya koyar, alkur'ani ya koyar, da aka zargi waɗanda suke zamewa ba su bi abin da aka umarce su ba. Aka nuna cewa ga waɗanda suka juya baya kaza kaza, duk darussan shi na nan akan cewa ana koyar da koko dake ne. To irin wannan dakewan shi ya zarce a immata ahlul bait, shi kuma suka koyar da mabiyansu. Ta haka nan ne ya zama na wannan ya wanzar da addinin nan jauharinsa a inda aka riƙe shi da koyarwansa da aiki da shi. Wannan kuma shine abin da ya haifar da a yau muke gani, ko mutum ya yadda ko kar ya yadda, duniya ta riga ta dare biyu tuntuni, sai dai bai zama a sarari ga kowa da kowa ba, amma yanzu ya fara zama a sarari. Ka kasance daga ɓangaren da ya dace. Tabbas wannan koyarwa ta wannan hanya ta Imam Hussein ita ce za ta fidda wannan al'umma. Tsayawa kyam a tafarkin Allah da dakewa, wanda yau ake nema a yi ma wannan wani fenti a ce mummunan abu ne. Wanda ya gane ba zai kyamaci a ce masa yana kan ɓangaren gaskiya ba, albashi a ce masa duk abin da ka ga dama. Shi ne mafitanmu a duniyarmu, shi ne mafitanmu a lahiranmu. Kuma alhamdulillah kamar muke cewa yanzu dai wannan al'amari ya riga ya fantsama, kuma yanzu yammacin duniya da yawa hankalinsu ya komo ga wannan, don raya wannan abin da raya shi nan da aka yi dinga yi shine ya wanzar da shi har ya zama mutane suna binciken menene wannan. Ka ce min wani a cikin wani gari ne cikin garuruwan Turawa ya ga irin ana masira ɗin Ashura, mutane da baƙaƙen kaya, sai ce wannan jana'izan wane ne? Ya ga mutane hululu, sai aka ce ai na Imam Hussein ne. Sai ce kai, lallai wannan babban mutum ne. To ina za a bizne shi? Ya ɗauka za a je jana'iza ne a nan garin, ya ɗauka a nan garin yake. Aka ce ai wannan tun shekara 1300 da yan kai ne aka kashe shi.
Da aka ce mashi ai an kashe shi ne, kashe shi waye kai? Sai aka ce mashi yaushe? Sai ya ce ai aka ce mashi ai shekara 300 da yan kai ne. Ya ce shi ne ake wannan har yanzu? Ya ce kai kai, wannan ba ƙaramin babban mutum ba ne. To sai shiga bincike. To kun san ka fara bincike, ƙarshen ta fa mutum yana binciken gaskiya zai ganta ai. Mai biɗan gaskiya zai ganta. Amma wasu su zo suna tambayan Imam Musa Alkazim lokacin dangane da wane ne hujja a lokacin. Sai ce in mutum yana biɗan gaskiya, Allah zai nuna masa. Shi ne bai ce masu ni ne ba, bai ce masu shi ba, ba fahimta, bai ce masu. Suna ce wane ne hujja bayan Imam Jafar Sadiq, waye hujja? Sai ce in mutum yana biɗan gaskiya, Allah zai nuna masa. Yawa suna to kaga wannan duk mai biɗan gaskiya, yawa, Allah zai nuna masa. Sai ba gaskiya yake biɗa ba. Yawa, in ita kake biɗa za ka ganta, sai dai in ba ita kake so ba, sai in son rai ne ko to lallai wannan ko sai dai kuma in ka ganta in ba ka so ka bi son rai. Amma in da gaske ne mutum yana son gaskiya, lallai zai ganta, ba ta ɓoye masa. Ga abu kamar hasken rana, amma ana neman a rufe. To kuma lallai sha Allah mun gode ma Allah da ya wanzar da abin inda ya wanzar da shi. Kuma mun gode ma Allah ta'ala da ya sa muna da rabo a fahimtar tafarkin da ya haɗa shi, har ya zama na an a wannan nahiya tamu al'amarin ya fara bazuwa, yana bazuwa, yana bazuwa, mutane suna kallo, ko su kira shi da wani suna ko su ɓangare an da yake an zuwa musu guban ɓangaranci. Mu ana ce muku addini, ku kuna cewa wani abu ne daban. To ku kira shi duk abin da ku ga dama, amma dai ƙarshen sa dai su makiya mai suke ce mashi? An ce ku suna kira shi da wani suna ne, suna ce masa addini ne. Su kuma wurin su duk addinin abu ɗaya ne. Su da addinin kuma suke faɗa, sun ma faɗa ɓalo-ɓalo. Kwanan nan ma wani mai ko menene ko shi mai ministan tsaro ne ko da sakatare suke cewa na tsaro na America, ya ce su ba ruwansu da wani Shi'a da Sunna, su duk musulmi abokan gabansu. Ɓalo-ɓalo ya faɗa a bayyane, har ma ya sha giya ya ce "Kill all Muslims." Condoleezza ta taɓa da wani magana, ta ce ba ta son ta ce akwai good terrorist da bad terrorist, all terrorists are bad. Abinda take nufi musulmi. Ta ce su a musulmi ba mai kyau ko mara kyau, duk cikansu sunan su terrorist, kuma duk ba su da kyau. Baro-baro suke faɗi. Kai kuma nan kana nan an zuba maka guba rarraba, ba ka gani addini ka ce masa addini, sai dai abin da ranka ko ƙungiya. Su ƙungiya ne masu ke ƙungiyar da aka kafa ta ƙasa da shekara 50, ta shekara 50 yanzu ba ta yi 50 ba fa. Yaushe aka haife ta ne? Yaushe aka raɗa mata suna? 79 ne ko aka raɗa mata suna, aka yi mata rijista. Sai ta zama duk wanda bai shige ta ba ba musulmi ne ba, kafiri ne dan wuta. Kai, wannan irin ɗirkaniya! To da ba don wa'ancan da suka gabata wanda su ka ce masu ba musulmi ba ne, da ba don su suka haife ka suka koyar da kai ma da ba musulmi ba ne kai ma ba ga da ba ka shiga wannan ƙungiyar ba. Ko an ce maka kiristoci 'yan ƙungiyar ku ne? Eh, suna kiristoci 'yan ƙungiyar su ne. Yawwa, to ka gani, kaga da shi kirista ne ba zai shiga wannan ƙungiyar ba. To kaga wannan guba da aka jefa ma al'umman nan, suna nan duk yadda sai an sha makance ma idanunsu, kawai ba sa ganin komi, ba sa gane komi. Sai kullum shi kenan an dinga jefa mutane wannan. Amma na san wannan ba dawama zai ba. Ƙoƙarin cusa mutane a fahimci cewa a tsaya tsayin daka cewa shi addinin nan ya waya kasu kashi kashi ne, haka suke cewa. Muku ba mu san da wannan ba. Zakan kawo hadisin al'umma za ta rabu kashi 73, to kowanne sai ce shi ne, wai shi ne na gaskiyan kwara ɗaya rak, shi ne ƙungiyarsu ne da ya kafa su ne. To Ba addini ne zai rabu ba, mutane za su rabu akan son rai. Ba mu addini ba, shi addinin guda ɗaya ne. Yawa, inna dini inda Allah islam. Kun ba ya rabu kashi, bai rabu kashi biyu ba sam, ba kuma zai rabu kashi biyu ba, ƙwara ɗaya ne. Yana nan kuma daram insha Allah al'azim. To abin da muke ƙarshe da nake na ce ainihin akwai darussa da yawan gaske da wannan ya koyar, kuma na ƙoƙarin in kawo darasin kusa da mu ne a wannan zamanin, mu ce to kun ga darasin da tsayawa kyam akan gaskiya da fuskantar azzalumai da sadaukarwa, ko ma mene sadaukan ya kasance shi ya wanzar da addinin. Wannan makarantar ita kuma ta samar da wannan jamhuriya wanda ta ba wannan al'umma izza a wannan lokaci da kuke gani. Tabbas kuma haka ne, kuma irin wannan ne zai dawo ma al'umman nan da izzanta. Sadaukarwa, sadaukarwa, sadaukarwa fi sabilillah, ko da ku akan, ko da menene farashin, ko da kai ne da ke birbishin wuya, wanda in dai a tafarkin Allah ne zaka tsaya ne kyam ba ja baya. To mu kuma muna da wani tabbaci na cewa wannan addini zai dawo ya mallaki duniya, kuma muna ganin kamar alamomi da suke nuna kamar lokacin ya kusa. Ƙasa za ta cika da zalunci, wani Allah zai bayyana da ƙa'im wanda zai cika ta da adalci. To kuma yanzu ko tun dama mutane suka ce to ai ta ku cika da zalunci, ta cika da zalunci. Ana cewa karka ce ma ba ƙa'im ba zai bayyana ba, alhali ga zalunci ya cika ƙasa. To ai sai an sami ardiyan bayyanansa. An ce muku in ya bayyana kawai za a ga haske ne daga sama kawai shu sai yana sauro kawai kowa ne sai zuciyarsa ya sake. Ai kwame za a yi, kwame za a yi tsakanin ɓangarori biyu, hak da baɗin. Zai zo a lokacin da hak ɗin da baɗin ake kwamawa ne. Ya zo shi ne dama ahalul haƙ ɗin, ma'abota haƙ ɗin su bi shi, a yi nasara akan ma'abota baɗin. To kuma wannan ardiyan ya fara bayyana. Muna fata Allah ta'ala ya gaggauta bayyanansa.